Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Teemah Makamashi, wacce aka fi sani da Jakadiyar FKD, ta bayyana cewa ta san mutane da dama masu aikata manyan laifuka da suka tuba suka koma ga Allah a bisa kallon fina-finan shirin Hausa. Ta ce a ciki akwai ɓarayi, akwai kuma karuwai da 'yan shaye-shaye wayanda suka tuba suka koma ga Allah a dalilin kallon fina-finan Hausa, in ji Teemah Makamashi.
Cancanta marayu kamar hanta da jini.
Jaruma Teemah Makamashi ta bayyana hakan ne a yayin zantawanta da gidan rediyon Dala FM, inda ta ce babban aikinsu shine gyaran tarbiyyar al'umma, sai dai kawai wasu ɓata gari na faman ɓata musu suna ko kuma suna sajewa da su su shigo cikinsu suna aikata wasu munanan ɗabi'u da sunan 'yan fim ɗin.
Na yi miki lasisi, komai kika so ki ba sharadi sai hali.
Jarumar ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa a gari na cewa jaruman masana'antar Kannywood ba su da tarbiyya, sannan ta yi kira ga 'yan uwanta jarumai na masana'antar da su mai da hankali wajen ci gaban masana'antar maimakon faɗace-faɗace a tsakaninsu.
Tamkar wani ɗan ƙwallo, zan yi ma kyautar yalo, ban so kai mun.
To jama'a, ku ne dai alƙalan kanku, domin ku ɗin nan ko kuke kallon fina-finan nan kuma ko kuke da tabbacin amsar abin da Teemah Makamashi ta faɗa, in ma gyaran tarbiyya ake ko saɓanin hakan. Mu so jin ra'ayoyi daga gare ku dangane da wannan maganar da Teemah Makamashi jakadiyar FKD ta bayyana a gidan rediyon Dala FM yayin gabatar da hirarta na cewa fa su 'yan fim wato gyaran tarbiyya suke, wasu ɓata gari ne suke shigowa cikinsu da nufin ɓata musu sana'a. Shin maganar tata akan gaskiya take ko kuma kuna da ja saɓanin hakan? Sai mun ji daga gare ku daga nan Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma, da ra'ayinku shine ra'ayinmu. Abinda kuka ji ba kwa buƙata kuma ba kwa so shine abin yarwa da ajiyewa da jefewa a tattare da mu. A huta lafiya.